Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya da za ku yi amfani da ita ku magance wasu matsaloli ba tare da an sha wata wahala ba. Wannan da kuke gani a hannuna shi ake kira minan nas. Minan nas. Kun ga yadda yake? Ga shi nan, za ku gan shi ‘'ya'ya ne, kamar za ku gan shi kamar dawa-dawa a ciki haka ko wani abu. To haka yake. Wannan shi ake cewa minan nas. Yana nan a kasuwa, za a iya samun shi wajen masu kayan ƙamshi ko wajen Islamic haka za a iya samun shi, ake cewa minan nas. Yana da tasirurruka daban-daban a jiki, wanda idan an yi amfani da shi yana magunguna kala-kala. Yana yin maganin sanyi, yana maganin shawara, yana maganin basir, yana ƙara lafiya a jikin mutum, mutum ya ji ya ƙara lafiya sosai. Sannan kuma yana maganin ƙarin ni'ima ga mata, sannan ga maza ma kuma idan sun sha za su ji daɗi a jikinsu sosai. Na san kun gane dai me nake nufi. So wannan shi ake cewa minan nas. Yana nan ana sai da shi a Islamic Center, kuma ba wani tsada yake da shi ba sosai, tunda idan mutum ya je da 500 za a ba shi, wani gurin za a ba shi mai yawan wannan, wani gurin kuma za a ba shi wanda ya ɗan haura wannan yawa. Kuma mace za ta iya sarrafa shi ta yi amfani da shi, namiji ma zai sarrafa shi ya yi amfani da shi. Ga maza wannan, idan misali namiji yana da yawan shan shayi, mutum yana yawan shan shayi, zai sha shayi akai-akai, kamar waɗanda suke siyan kayan shayi su yi shayi da su, to za su iya amfani da wannan minan nas ɗin. Za su iya amfani da shi, wanda idan sun yi amfani da shi za su ji daɗi sosan gaske. Ana iya zuba shi a kayan shayi ana tafasawa ana sha maza, mata ma za su iya, amma kuma mata akwai hanyar da za su iya sarrafa shi ba wannan ba, wanda za mu faɗi hanyar a gaba da yardan Allah. Wannan dai shi ake cewa minan nas. Duk inda kika je, ko in kika ji a labari, ko in ka ji a littafi ko a labari an ce minan nas, ko a magani ana maganar minan nas, to wannan shi ne minan nas. Yana da matuƙar tasiri sosai a jiki, kuma yana da daraja ko a kasuwa idan mutum ya je ya tambaya zai ji yana da daraja da bambanci da sauran abubuwan da ya sani. Ga shi nan minan nas. Wanda kuma yake so ya siye shi ta wajenmu, shi ma yana iya mana magana domin muna da shi. In dai namiji ya juri shan wannan, to zai ji jikin shi ya canza sosai, zai ji daɗi a jikin shi sosai, zai ji jikin shi ya ware duk kasala da waye duk zai ji ya warware jikin shi sosai. Ga shi nan minan nas, ana iya yin garin shi, ana iya kuma iya amfani da shi a haka. Wanda insha Allahu a bidiyo na gaba za ku ji yadda za mu faɗi yadda za a sarrafa shi a wata hanyar domin a yi wani maganin da shi. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.